Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan bidiyon da ke kusa da ni, CCTV camera ne ya ɗauka a wani masallaci a ƙasar Misra, a garin Gardaka. Wato wannan bawan Allah mai riga ja, kamar da za ku kalla, ya zo ya yi sallan farilla a masallaci, an idar da sallah. Wasu na fita masallaci, shi kuma sai ya tashi zai yi sallar nafila. Yana kabbar sallah, yana fara sallar nafila ɗin nan, kawai sai aka ga ya faɗi, kamar da kuka kalla, wato ya faɗi a ƙasa. Sai aka yiwo ta kansa, aka zo aka samu rai ya yi halinsa. Tuni wannan bawan Allah ya bar duniya, ya riga da ya mutu. La ilaha illallah. Wannan bawan Allah ya samu alheri mai girma. Kun san me, bayin Allah? Ranar tashi alkiyama wannan bawan Allah zai tashi a tsaye. A ina zai tsaya ran tashi alkiyama? A ƙarƙashin al'arshin Ubangiji, insha Allah. Zai tashi yana tsaye, tsayuwa irin na sallah, yana cewa mai alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Haka zai tashi ranar tashi alkiyama. Allahu akbar! Saboda mutum yana tashi ne ranar tashi alkiyama akan abin da ya mutu akai. La ilaha illallah. Wannan alherin da wannan bawan Allah ya samu, wallahi bai same su haka da sauƙi ba. Da za duba tarihin wannan bawan Allah ko, wallahi mai za ku samu mutum ne mai yawan kula da sallar nafila, mutum ne mai yawan nafila a rayuwarsa. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya karrama shi, da ya zo mutuwa ya mutu a cikin sallar nafila ɗin. Da za ka duba rayuwarsa, mai za ka samu mai yawan sallar nafila ne, saboda mutum yana mutuwa ne akan abin da ya rayu a kai, kuma ranar tashi alƙiyama zai tashi akan abin da ya mutu a kai. Wato malamai suka ce alkhatima mirasu sawabiq, wato idan mutum ya zo mutuwa yakan ci gadon abin da ya shuka a rayuwarsa. Idan mutum ya shuka alheri a rayuwarsa, idan ya zo mutuwa to sai ya ci gadon wannan alherin da ya shuka a rayuwarsa. Dan kuma mutum ya shuka sharri ne, in ya zo mutuwa haka zai girbi abin da ya shuka na sharri a rayuwarsa. To Ubangiji Allah kare mu. Yan uwa, mu ta roƙon Allah kyautata mana ƙarshe, sannan mu shuka alheri a rayuwarmu. Sannan yan uwa, ku duba ku ga, wallahi mutuwa koyaushe zai iya zuwa wa mutum. Shi yasa Imamul Qurtubi yake cewa ajma'atil umma ala anna al mauta laysa lahu sinnun ma'lumun wala zamanun ma'lumun wala maradun ma'lumun, wa dhalika liyakuna al mar'u ala uhbatin min dhalika musta'iddun lidhalik. Imam al-Qurtubi ya ce al'umma gabaki ɗaya sun ijma'in cewa shi mutuwa bai da shekaru sananne, ba wani shekarun da zaka ci shekaru mutuwa ne. Koyaushe mutuwa zai iya zuwa, zai iya zuwa ɗauki yaro ƙarami ya bar dottijo mai shekaru. Mutuwa bai da shekaru sananne, bai da rashin lafiya wanda yake sananne. Wallahi koyaushe zai iya zuwa, wani lokacin ya bar mara lafiya, shi mutuwa ya zo ya ɗauki mai lafiya. Kwana kwanan nan wani bawan Allah ƙasar Laraba yana cewa akwai wani a familin su, wato matarsa ba ta da lafiya, yana ta kuka, yana ta kuka, ya ga alamun mutuwa tattare da ita, har ma ya so likafani, yana cewa ya ke wance, yanzu za ki mutu ki bar ni. Yana ta kuka, wallahi ya so likafani. Amma wallahi sai gashi wannan bawan Allah mutuwa ya zo masa faja'a, ba shiri ba tsammanin, mutuwa ya zo ya ɗauke sa. Wannan matarsa da yake ta kukan cewa za ta mutu ta barsa, kuma ta rayu, bayan sa aka ce shekara 20 tukunna ta mutu. Ka gani, mutuwa ba ruwan shi da wato rashin lafiya. Sannan ba ruwansa da wani zamani a ce a guri kaza ake mutuwa ba. La, koyaushe a ko ina zai iya zuwa, ba ruwan shi da wani zamanin sananne sai a zai zo ɗauke ka wajen alheri banda wajen sharri. Ko ina kake, wajen alheri ko wajen sharri, wallahi ka sani mutuwa zai iya zuwa ya ɗauke ka. Bai da wani zamani sananne ko wani guri sananne. Allah ta'ala ya kaddara haka ne saboda kullum mutum ya zauna cikin shiri, mutum ya dinga kintsi da tanadi na ganawa da Allah, saboda koyaushe mutuwa zai iya zuwa masa. Da haka in uwa, wannan ya zama darasi gare mu cewa koyaushe mutuwa zai iya zuwa mana. Duk inda muka kasance, to mu tambayi kanmu, shin idan mutuwa ya zo ya ɗauke mu a cikin wannan yanayin da muke ciki, hakan zai burge mu? Wallahi idan mun ga ba zai burge mu ba, to mu gaggawan bar wannan abun, saboda wallahi mutuwa zai iya zuwa ya ɗauke mu a cikin wannan halin. Da haka ƴan uwa, mu gyara halin mu. Muna fata Ubangiji Allah kyautata mana ƙarshe, Allah sa mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.